الملك القدوس السلام.
المؤمن المهيمن. العزيز الجبار المتكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Bayan gaisuwa da salati ga manzon Allah hiyayyen halitta, muna godiya ga al'ummar musulmi da suke ba mu goyon baya ko da wani lokaci cikin wannan abubuwa da muke tunatar da kawunan mu da su baki ɗaya. Allah ya saka mana da alkhairi ga baki ɗaya. Muna so mu yi jan hankali game da irin halin da mun ka tsinci kanmu, shine kulawa da 'yan uwantaka da zumunta, don kowa ya san cewa kan mutum shi sa tsammanin dan shina sallah ko shina azumi ko ya ta yayi aiki haji ko ya hidda zakka ko ya yi waɗanga abubuwa su ɗaya ne za su kan shi aljanna. A'a, ba haka ne ba a wurin Allah. Kana iya ka zan kana sallah, kana haji, kana zakka, amma baka zumunci, sai Allah ya kai ka wuta. Da akwai wata kissa ta Bani Isra'ila wadda ai wani bawa Allah mai dukiya ne, mai arziki, mutum na mai kyautata ma mutane, yana aikin ƙwarai, yana aikin alkhairi, amma ya yanke zumunta da 'yan uwan shi. To a ƙarshe sai aka same shi a wutar jahannama. Domin har mutane sun kai, kissa ce amma ta a gurguje na zan kata. Mutane sun kasance a garin ƙasarsu, in kowa zai kai kuɗin shi ajiya, to shine ake ba ajiya waɗannan kuɗi. To ana nan cikin irin wannan hali sai Allah karɓi rayuwa ta shi, ko wani ya bashi kuɗi ajiya. To yanzu wannan bawan Allah da ya bashi kuɗi ajiya sai zo faɗa malamai. Da ya zo faɗa malamai sai aka ce to akwai rijiya guda biyu, in mutum gidan, in mutum da aljanna ya ka kira nan za a same shi, to za shi faɗa maka kuma inda halayen waɗannan abubuwa suke. In ka ga baka same sai a ta rijiya ta 'yan wuta. Shikenan sai aka zo bawa Allah wannan, aka je aka kira ta 'yan aljanna ba a same shi ba. Aka kira, ya zo faɗa malamai ce to ku suka ce min ta yi ta waje 'yan wuta. Yana zuwa yana kira kawai sai gashi ya amsa mai. Sai ce mishi, wane kuɗin na da ni baka ashe? Ya ce eh, suna nan ƙarƙashin gado na wuri kaza, a beta za a ganin su. Ya ce wane, ba kai na mai aiki alheri? Ya ce ni na. Ba kai na mai yin kaza ba? Mu ai ba mu taɓa sanin ka da wannan mummuna, wani mummunan hali. Ya ce gaskiya ne. Ya ce to me kawo ka nan? Ya ce zumunta ta da ni yanke tsakanina da dangina. Da haka yanke zumunta ba ƙaramin haɗari ba ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ati zal qurba haqqahu wal miskini wa ibn sabili wala tabazzir tabazira. Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu, zumunka in kaga Allah ya baka dukiya da kuɗi, to zumunka shina da haƙƙi cikin kuɗinka, to ka bashi haƙƙi ne. Maƙaƙanan haƙƙin shi shike lokacin da duka samu wani abu ka ɗauka ka aika mishi, ka sai mai wani abu, musamman irin wannan hali da ake cikin shi, kana iya ka tattaro 'ya'yan shi ka yi mishi kayan sallah, sannan ka sai mai abinci, ka yi mai waɗansu kyauta. Wannan ka ba da haƙƙin da Allah ya ɗora maka, kuma ba sai ya gode ba, domin wannan Allah na ɗora maka, kai arziki an ka baka, shi ko shi kula da kai, shi sadar da zumunta, kai kuma ka kula da kyautata mishi, tunda haƙƙi ne a cikin dukiyarka. Bayan haka nan Allah bayan ya haɗu zumai suna da haƙƙi a cikin dukiya mai kuɗi, kuma sai Allah ya ce hadda miskini. An tambayi malamai mina na aka ce miskini, an ce al miskinu huwa alladhi la yamliku shay'an fil yawmi, shine mutumin da bai da ko dala, ya hito da sahe, dan kasuwa na ko ma'aikaci na ko ma'aikaciya, wance kawo shi ka uku a so nama, a ku bari har mu taima dan kewayo mu ga rabon da Allah zai bamu. Kaga miskini ne kenan, sai an hito sannan a samu. To wannan shi aka ce ma miskini, la yamliku shay'an, bai da komi. Haka mahir ɗaya na shi kai bai da kayan, bai da kuɗin abinci, sai ya zaka ya ɗan tattara sannan ya ci ayi abinci. To su ne ake cewa miskini, wanda bai da komi, bai mallaki komi ba. To shi wannan shi ma shi na da haƙƙi cikin dukiyarka. In ka tashi ko ka hidda zakka ko kuma ka tashi kyauta, ka ɗauka ka bashi in ka gane shi na cikin wani hali. Sannan wabin sabili, haka ɗan hayya, mutumin da ya zan garin su mai kuɗi na, sai ya yo balaguro, sai dukiyar shi ta yanke, to sai nemi taimako, to wannan ana taimaka mishi, saboda shi uzuri na kawo shi haka nan. Sannan Allah da ya ce amma duk da haka kar ku yi ɓanna cikin dukiyar ku ɓanna. Sannan kuma Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala wanda kuke tambayar junanku, wane dan zumuncin da a tsakanina da kai, wane ka san da babana da babanka, wa da ƙanina. Kaga ƴan uwa waɗanda ake son mutum shi kula da su, ƙanan ubanka, wan ubanka, ɗan ɗan wan ubanka, ɗan wanka, ɗan ƙananka, ɗan duka waɗannan suna da haƙƙi a cikin dukiyarka.
Allah ya baka, to kai ƙoƙari ka taimaka musu. In ka iya musu kayan sallah da abinci da komi, ba sai uba ya jira ba, in ka san baban nan bai da hali. Da haka ku tausaya, Allah sai ya tausaya muku. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Ku tausaya ma wanda suke ƙasa gare ku, sai Allah, mala'ikun da asama sai su tausaya muku. Da haka amma kakka ce a'a, dan ka samu arziki kai babu ruwanka da kowa, kai dai in dai ɗiyanka sun ka ci, matarka ta ce, to duk in kowa yana so ya mutu. Wallahi akwai hisabi tsakaninka da Allah ranar tashi alkiyoma. Da haka wannan ayi ƙoƙari a kula da irin waɗannan abubuwa. Shine Allah madaukin sarki ya ce, fa hal asaitu in tawallaitu an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika allazina la'anahumullahu fa asammahum wa ama absaruhum. Allah ce babu abin da kuke guri in kuka jagoranta, in kuka zan jagorori, ku ta aikata ɓanna bisa ban ƙasa. In ka zan jagora mai kuɗi, mai hali a cikin gida, da ka yi ɓanna, ka kawo abin da zai haɗa kawunan mutane, ka kawo abin da zai zama alheri ga mutane, ka kawo abin da zai zama kowa zai samu arziki, kowa zai amfana, kowa in an ka kire wani a ce wani Allah ya saka da alheri, a ce wani Allah, wani game da zumunci ba shi wasa, wani game da dangin shi, shi na mai zuwa wurin dangin shi, mai kyautata ma dangin shi, mai kula da komi, mai kula da al'ummar musulmi. Wani da ka gani yau wallahi ka ga rayuwar shi ta yi tsawo, bonus na yake ci wallahi saboda alkhairin da yake yi. Wallahi duk wanda ya yaye wai wanga watan Ramadan da kaka ji ana cewa a duk wanda zaka bai aikin da Allah zai gafarta mai, aikin da aka so Allah shi gafarta ma ba tare da sai ka wahala ba, shine ka zo kai ta qiyamul laili ba, ba ka zo kai ta karatun Qur'ani ne ba, ba ka zo kai ta nafilfili ne ba. Abin da aka so ka faranta ma talaka da rai, shikenan kuma Allah ya gafarta ma. Dan uwarka ka ɗauki dukiya ga ta ka ɗauka ka bashi, rai ne shi farin ciki. Duk man kana fi hajat ahihi kana Allah fi hajatihi. Duk wanda ya kasance cikin buƙata dan uwan shi ma Allah zai kasance cikin buƙata shi. Kuma sannan abin da aka so, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku taimaka bisa ga tsoron Allah da da'a, kar ku yi taimako. Kai yanzu in an ce ga, a yi hankuri da magana, in an ce ga 'yan kokowa za ka iya ba da miliyan 7, in an ce ga 'yan ƙwallo za ka iya ba da miliyan 8, in an ce za a kaza, amma ga danginka na jini na tsatso an zo an ci can da can yaba na aka, tun da su wajen 'yan kokowa ai wane haɗi na aka, wane ya ba da kaza, wuri waɗance na su ma wane ya ba da kaza. Duk aikin da aka yi na duniya wa shi ba dan ana haɗi na aka san kaka zuba kuɗi da yawa, to sai an zaka wurin danginka sai ka ce to ai hankuri ga 'yan shika 100. To kaga wannan ai ba kai daidai ba. Wajen waɗanda sai ka zo ka yi ta almubazzaranci, wannan mubazzaranci aka kiran shi. Amma in ka yayi kowa ka yi mishi, liyunfiq zu sa'ati min sa'ati, kowa ka bashi gwargwadon abin da ka iya, kuma kowa shi aikin alkhairi. Alkhairi wallahi duk wanda yi shi sai ya ga abin shi. Duk wanda ya shibka maka ne alkhairi, wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara. Duk wanda ya aikata maka ne alheri sai ya ga abin shi. Da haka ai ƙoƙari a koyi alheri, sannan kuma kar ku yi abin da za ku yanke zumunci, ku yanke da ƴan uwanku. Allah madaukakin sarki da ya ce wai babu abin in tawallaitu fa hal asaitu in tawallaitu an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Babu abin da kuke guri in kun ka zama jagorori, ku sa ɓanna bisa ban ƙasa, ku yanke zumunta tsakaninku. Allah ya ce duk waɗanda sun ka aikata haka, ulaika allazi la'anahum Allah, su ne waɗanda Allah ya tsine musu, kuma Allah ya kurumtar da su, ya makantar da idanunsu. Da haka kakka yarda a ce sanadiyar kana wani ya zama matsala, sanadiyar kana. Da haka nan jagorori ko mai mulki ko mai jagora dai kowane iri, kasancewa wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wata rana in ka ji an ci alhaji wane mai kuɗi, wata rana sai ka ga kai ka zan talaka, wani ɗan yaro ɗan ƙarami wanda ka walaƙantar su a kan rena ya koma shi na mai kuɗi. To in ka yi abin ƙwarai sai ka iske ya taimaka maka, ya kula da kai. Dan wani mai kuɗi da kaga har yanzu shina cin arziki, gida ne babu wahala, abin ƙwarai na yi. Amma wallahi wani shina nan cikin wahala saboda tun can bai shibka maka ne alkhairi ba. Mu shibka maka mu alkhairi in muna son mu ci riba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulu jannata qati'ur rahim. Duk wanda ka yanke zumunta baya shiga aljanna. Duk wanda ce shi ba shi ba dange ne ko lahirar Allah, wallahi ba ka shiga aljanna. Da haka a yi ƙoƙari a gyara. Annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. Duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, to shi ƙoƙari shi haɗa zumuntar shi. Kana da ƴan uwa ba su zakkuwa wurinka, kai ka tashi ka tai wurin su. Annabi ce zu man la yazuruka, ka tai wurin wanda bai zakkuwa wurinka. An samu wani sahabi shina zuwa wurin dangin shi, shi zo su nan, shi zo nan, shi zo nan. Sai Allah ya ce ma mala'iku, kun ga wance ne, ina son shi kuma ya zama ɗan aljanna. Saboda komi? Saboda ziyara. Sun ce Allah, mala'iku sun ce Allah ai mana izini mu ziyarce shi. An ka ce ai muku izini ku ziyarce shi. Sai da to shi da kan hayya sai sun gama shi, bawa Allah ina zaka? Yace nan na zani gari kaza. Mi zaka? Yace a dangina na a can cikin garin nan kaza.
To mina na zaka amsa? A'a, komi wani abu za su baka ka? Yace a'a, zumunta ta nika so in hada tsakanin, in zo in sadar da zumunta da tsakanina da su. Fa hal ni'matun tarabbu biha, akwai wani abu wanda kaka samu? Yace a'a, zumuncin nan dai da a tsakani. Suka ce to saboda aikata aiki wanga na zumunci ka zama da aljanna. Kenan ashe zumunci, ɗauki ƙawarka ka iske ɗan uwanka shine a zumunci. In kuma Allah ya maka matsayi ko kuɗi, to ka ɗauki wani abu ka aika musu, kuma shine girmamawa. Wannan shine kula da zumunci. Sayyidina Umaru, Abdullahi dan Umaru yana aikin haji, sai cinkai wani sahabi ya taho, sai an kaga Abdullahi dan Umaru ya tsaya. Da ya tsaya tarbi wannan mutum, sai ya cire haramin da yake sa ya lulluɓe shi da shi. Da ya cire shi, shi a bisa doki, sai sabkai ba shi doki ya hau. Sai aka ga ya kwaso kuɗi gaba ɗaya don kula mai. An ka ce mai ka san shi? Ya ce ƙwarai ku. To mi shi ke gare ka? Ya ce uba ne, abokin ubana na. Na yi hakan gana don in haɗa zumuntar da a tsakanin babana da baban shi. To yau kaga zumunta ta tsakanin uwaye da uwaye ga ta nan ta yanke. Yau wani da baban shi ya mutu ya yanke da kowa. Kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Ya kamata mu kula, mu san cewa ba kuɗi, akwai abin da kuɗi ba su iya yin shi. Akwai mutunci, wani abu ne wanda in Allah ya maka shi to ka samu arziki. Shi yasa ake son mutane su bar wasa da zumunta. Shine ake jin tsoron kakka zama na kai kana nan kana ta ganin kana ta ibada, kana ta ibada, to ƙarshen ta sai ka zo kaga ka shiga wuta. Duk mutanen da anka ba matsayin kyauta da ɗaukaka cikin aljanna, ba da sallah na anka ba su, ba da azumi na, ba da hajj, da kyautatawa na tsakaninsu da danginsu. Kuma duk mutumin da ka ji an ce an tayi da shi wuta, to waɗansu na ya cutarwa. Tun ai ga zamanin manzon Allah an zo da wata mace, an ka ce ya Rasulullahi, ga wata mace ta kwana ƙiyamun laili, ta ini da azumi, tana yawan sadaka, tana yawan ibada, tana kaza, amma tana cuta ma makwabtanta. Annabi ya ce ya wuta ta. Ba a san cuta. Kuma akwai kyautatawa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, abu ne mai kyau. Wata rana wani bawan Allah, makwabci da makwabci ne, suna zama irin zama na mutunci da kyautata. Sai makwabcin ga matsala ta same shi ta bashi. Yanzu da bashi ya samu ga makwabci, har ya kai inda bashi da kuɗin da sai ya sai da gida ne sannan shi bai wannan bashi. Ya sa gida ne talla zai sai da, sai makwabci ne ya shi ya tambaye shi, ya ce wani lahiya, muna zama da kai lahiya, muna jin daɗi, ba mu san in ka sai da gidan ga an ka waɗansu sun sai, ba mu san irin mutanen da za mu haɗuwa da su ba, yalla ko ƴan bala'i na ko masu masiba na, dan makwabta ka da kai mun ji daɗin ta, har mun zan ƴan uwa, mun zan jini ɗaya, mun zan zumunci ɗaya. Ya ce mina na? Ya ce wallahi bashi na aka biya ta da mai tsanani, ko ban da halin da zan biya, shi yasa na sa gida. Ya ce nawa na aka biya ka? Ya faɗa mai kuɗi. Ya ce to ga kuɗi, ka tai ka biya bashin da aka biya ka, ka bar gidanka, lokacin da ka samu kuɗi ka bani kuɗi na. Wannan akwai zumuncin da ya kai irin haka? To amma mu yau saboda lalace mu, bushewar zukacin mu, rashin imani, san ɗaya kakkai ta kwaɓe ma makwabcinka. In ta kwaɓe mai an kace zai sai da gida, sai ka fara mai ta walakanci. Ba ku ce mai an bari dai da 500 wasa shi rikici. Saboda wai shi yanzu wai saboda ya kana shi kana kasa kuma sai ya ɓata rai ka yi sha sai da an bai sai da mu shi gaba, mu dama ai ba buƙata muke yi ba. Wallahi mu ji tsoron Allah. Alaji, wallahi alaji ka san mutuwa zaka. Hajiya, wallahi ki san mutuwa zaki. Kai mai iko, wallahi ka san mutuwa zaka. Ni kaina in san babu makawa duk mutuwa zamu. Wallahi kowa kaga tambaya mai tada hankali ranar tashin alƙiyoma, dala wadda ka samu, wadda kashe, wallahi sai ka faɗa ma Allah inda ka same ta, sai kuma ka faɗa ma Allah inda ƙurciyarka ta ƙare, wurin aikin alheri ko wurin sharri ko kakana. Wai ilimin da ka samu wani aiki ka yi da shi, dukiyarka wace hayya ta kasa ta. Da haka mu yi ƙoƙari mu gyara da 'yan uwanmu, mu bar rena mutane. Ba a son walakantarsuwa ko cutarwa da yanke zumunta. Wannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke da haɗari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana lahu aqaribu du'afa wa lam yuhsin ilaihi wa yusrifu sadaqatuhu ila ghairihim lam yaqbal Allah minhu sadaqatuhu wa la yanzur ilayhi yawm al-qiyamah. Annabi ya ce duk wanda adda zume shina da dangi, to bai kyautata musu ba, ya hirkar da zakka da kuɗin shi sai ya ba waɗansu mutane ba su ba, Allah bai karɓa ba, saboda dangin shi sun yi kowa haƙƙi, kuma Allah bai amshi wannan ibada ba. Kuma ranar tashi alƙiyama kowa na tahowa, Allah na kallon shi da rahama, Allah ce shi ban son ganin shi da akamin shi a wuta da shi.
To ina ga yanzu cikin al'adar Tawa mun gani wasu za ku gani Da bai ci ba, amma sai ku ga an zubda shi waje.
Ai Annabi ya ce wallahi bai da imani. Duk mutunan da ya kamsasa makwabcin shi da kamshi bai bashi ba, to bai da imani. Bai da imani. Rashin imani na ya kawo wannan abu. Yanzu kai, Annabi ya ce duk wanda ya kwana cikin shi ya ƙoshi ya cika har ma ya sabta shi har shi na wace abu, makwabtan shi sun ku kwana da yiwa, Annabi ya ce wallahi babu imani gare shi. Imani naka sa ayi abin ƙwarai. Imani, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Allah ce har abada aljanna ba za ku same ta in ba ku ita. Abin nan da kaka so ga kanka ka ɗauka ka ba ɗan uwanka, sannan Allah ya baka aljanna. Lokacin da wannan aya ta sauka, akwai wani sahabi gaban manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, ya ce ina da wata jardin, na hisan jardin kitan da kowace, sunan jardin kitan Bairuha. Ya ce to na ba da ta sadaka saboda Allah. Manzo Allah ya ce Allah ya sa maka albarka, amma abin da nika so ka ba ka yi sadaka ta ga wanda sun kai dace da gare ka daga cikin danginka. Kaga ashe ana son a kula da yan uwantaka, ana son a kula da aiki na alkhairi. Duk mutumin da baya yi alkhairi, to wallahi ya shiga uku. Kaga ai matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo sun ce, ya Rasulullahi, wai in kai wafati daga cikin matanka wace ta za ta riga, wace ta za ta riska maka? Yace wanda duk ta kowa dogo hannu. To su ko matan sai sun ka zaka wurin gina su a ta auna hannayensu, ta suka yi dogo hannu na, ashe wai wadda ta kowa yawan sadaka ita ta za ta iske manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadaka, aikin alkhairi, yanzu Allah ya niyya za aiko maka bala'i zai cuta maka ya ƙone, kana yin sadaka sai Allah shi kawo wannan bala'i. To da haka bai kamata makwabci, Annabi ya ce duk ma makwabcin da bai yarda da makwabci ne bai da imani. Annabi ya ce duk makwabcin da bai yarda da makwabcin shi bai da imani. Kuma mutum shi sani, kowane mutum abin da mai buga yaka dama kana da makwabci 40, hagu kana da makwabci 40, yamma kana da makwabci 40, gabas kana da makwabci 40. Amma makwabci wanda an kai san ka kyautata, fal aqrabu aqrabu, na kusa da kusa da gare ka. Ba su aka Annabi cewa yi in ka dafa kalliya ma, kalliya ɗaya ta nama, to ka cika tukunya da romuwa, ka aika makwabtanka romuwa, kai ka ci ƴar kalliyan nan. Dibo da aka ce masahabban manzo Allah ruhama'u bainahum, masu tausayi na wa junansu. An ce sahabbai na sun kai sun tai wajen yaƙi, kishirwa ta kama su, wanga sai ya ɗauki ruwa zai sha, sai shiga wani ya hishi buƙatar ruwa, sai shi aje, sai shi miƙa mai, sai shi mutu, shi miƙa wancan. Sai shi ma wancan ya ɗauka, sai shi kalli wancan ya hishi cikin matsala cikin ruwa, sai shi bar shi, sai shi miƙa wancan, shi ma shi mutu. Haka sun ka shi sa Allah ya ce ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujud yabtaguna fadlan min Allah wa ridwan simahum fi wujuhihim. Kaga saboda ni tausayin da a tsakaninsu har Allah ya kwaɗi alamominsu. Da haka kakka yarda a ce kai baka aikin alkhairi, kakka yarda watan ga irin na Ramdana shi ƙare a ce kai da makwabtanka. Wai gafara da aka nema, Maryama, ba wai sallah na aka samun gafara ba, ba wurin karatun Qur'ani na aka samun gafara ba, ba wurin azumi na, a'a, wani dan uwanka na za ka iske a cikin matsala ka faranta mishi da rai. In rai ne har yayi fari, kai Allah ya gafarta maka. To yanzu mutane ba ku ga irin ciki abin da ake ciki ba, ko ina an shiga marsulan sewa, kuma ai ana cikin fara gashewa, abubuwa sun yi yawa, matsaloli sun yi yawa. Kuma mu tausaya, yassiru wala ta'assiru, mu dan sauƙaƙa, kan mu tsananta, mu yi ƙoƙari mu faranta wa mutane da rai, kan mu raba su da farin cikin su. Duk mutumin da ka sa shi cikin farin ciki, ka kaɗa shi cikin farin ciki, to kai ma Allah zai saka cikin farin ciki. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ƙara jan hankali, ya ce ana rahmanu wa hiya rahimu, ya ce ni na ar-rahmanu kuma ita ce azumunta. Faman wasalataha wasaltu, duk wanda ya sadar da zumunta Allah ce zan sadar da shi. Wa man qata'ataha, duk wanda ya yanke zumunta Allah ce ni da shi na yanke, ba ni ba shi, ba shi ba ni, ba ni ba shi. Shi yasa in ka zo wurin muta, in ka kana zuwa wurin dangin ga da sun gane, to gashi nan ya to makwadocin ga kusa mai tsami. To aka ce to in ka zo, in ka tayi da sun da ka ce salamu alaikum, suka ce wa alaikum salam, makwadoci, ka ce ga ne mai kwadai na zo, salamu alaikum, gobe ma sai na dawo. Shikenan. Ka gani akwai wani bawan Allah wanda kissa da ina tuna muku ita, wani bawan Allah bara na shi kenan a kasuwa. To bara shi kai iya zaka shina bara, shina bara, shina sha ma yan kai kasuwa, sai suna dariya te, sai ya ce mun to ku ba mu, ku ba mu rabon da Allah ya ba mu naku. Ya ce rabon mu na za ku ba mu, ai Allah na aza ku, ku ba mu rabon mu. Aka ce haka shi ke ta yi Haka shi ke ta mai baran nan shi ta sa su dariya. Wani mai kuɗi shi sai shi in bai gane ba sai sa a nemo shi, shi dariya, shi dariya, shi ba shi kuɗi. Sai nan mai baran nan sai ya samu accident. Da ya samu accident, sai shi mai kuɗin gada mutanen gada suka ɓata rai in sun gane shi, sai sun kai kwanaki ba su ga mai baran nan ba. Sai mai kuɗin ya tambayi mutanen nan, wai ina mai baran nan da ka ɗauka hankalinmu, mai ɗauka hankalin? An ce ai mai gida, ai accident ya samu, shi a can gida kwance. Ya ce kuko bai kamata ba, ai ya kamata mu taimaka gano shi. Ya ce musu, dan Allah ku tashi mu taimaka gano shi. An ka tattara gaba ɗaya an ka tai ganin shi. Da an ka zo ganin shi, wanda ya ga mai kuɗin nan sai shiga ja ne kuma sha dariya, suna tawasa, suna ta zai tawa, sai mai kuɗin ne ya kwaso kuɗi ya miƙa mai. Ya ce Allahu akbar. Mai bara ya ce Allahu akbar, wane? Ya ce ina ganin cikin sahabbai na an ka yi ka, amma man ci nan ka an ka barka cikin mu. Ya ce saboda ya ce dibawa ni a zuwa wurin mutane ina amsa ran su shina ɓaci, kai wa baka ga ranka bai taɓa ɓaci ba ya amsa wurinka, wai kuma da ka ga na kwanaki ban zo ne amsa ba, ban zo ni dame ka ba, wai sai da ka taso haka zaka gina ka zaka kam. Ya ce kai, in ba cikin sahabbai wa za a samu irin haka? Ya ce na ganin manta na an ka barka cikin mu, amma kai cikin sahabbai kake. Dan haka su sahabbai suna in Sayyidina Umar in zai sadakar dala 10, in shaidan nuna mau yawa gare ta, sai ya ba da dala 20. Ya ce don shi ƙara mashi ɗan bakin ciki. To mu yanzu kaga kowa da in za ka ba ma ɗan uwanka sai ka mai. Allah da kai ne ya hana, ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce ku masu imani, ku nike magana da ku, kar ku yi sake ku ce za ku ba mutum kyauta sai kun cutar da shi, ku yi mai hantara, ku walakanta shi, ana ba ku, ba ku godiya, katta kuna zamne sai mun tayi. Kai ka ce katta suna zamne, kai wani ƙarhi na gare ka? Kana ganin ita dukiyar ga wayo na sa ka same ta, ko ƙarhin ka na ko iyawa ka na, ganin dama na Allah ba ka san cewa wa shi arziki jarabawa ta, talauci ma jarabawa ta. Haka Allah ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Duka da talauci da arziki duk na yi su na dan in jaraba in gani cikin ku wane na iya gyara aikin shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa la yu'ti al-imani illa liman yuhibbu. Allah shina ba da duniya ga wanda yake so, har ma wanda bai so, amma imani Allah wallahi bai ba da shi sai ga wanda ya ga dama. In ka ga Allah ya sa kai arzikinka na taimaka ma ƴan uwana na araba na, ka gode. Akwai kuɗi, akwai arziki, Maryama. In ka ga mutum na rabo, wannan shi na da arziki. In ka ga mutum na tarawa bai ba da, shi da kuɗi amma bai da arziki. Arziki shine kai ta badawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da an bashi kuɗi yanzu yanzu shi na rabe su. Wata rana shine sahabbai suka ji tsoro, manzon Allah ya sallar la'asar, ana sallame sallar la'asar, an ga manzon Allah na sallame sai zabura ya cikin gida. Abin da ya ɗaure musu kai, manzon Allah bai taɓa yin sallah ya tashi kai tsaye ba. Sai ya ce na san za ku yi mamaki, ya ce wata zinariya ta da an ka bani, ya ce sai na bar sallah sannan na tuna da ita, dan da ta kwana gidana da ni zabar ni rarrabe ta, ni tashi na ɗauko ta ni rarrabe. To kaga ashe haka ake so. Dama manzo Allah ce mu dukiyar ta zaka wa haka za wa haka za, sai mu ba wanga, mu ba wanga, shikenan. Sunna kowa na cashe na son shi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mi kaje in an kaifa Allah ya raya akan sunna, ko ya ce ha akan sunna, kowa na so. To duk wanda ya kwana da dala 100 bai sunnan manzon Allah ba, dan bid'a ne. To yaya ha? Wa innahu li hubbil khair la shadid. Dan adam wajen san alkhairi mai tsanani na. Ha? Amma kaga kuma wallahi duk wanda wa amma man bahila wastaghna wa kazzaba bil husna, duk wanda ya yi rewa, ya ga ya tarsa kuɗi, ya ƙaryata aljanna, shi shirye Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan yana kallon ka, yana nan madakata, duk abin da kake Allah ya sani. Kenan ashe abin da ake so, ima kanka alkhairi. In ka aikata alkhairi, kai da kanka na za ka ganin shi ya rahu, gashi nan shi na tsaye. Kowa sai Allah ya gwada mai aiki ne. Domin duk wanda an ka ba aikin shi, an ka ba shi littafin shi da aikin da yi, shi da kai ne na zai zaka ya koshi ha'umu iqra'u kitabiya anni zanantu anni mulaqi hisabiya fa huwa fi ishatin radiya. Allah ka ba mu iko aikin alkhairi da sadar da zumunci da kulawa da kyautatawa. Kuma Allah ka sa muna cikin waɗanda aka yanta su a cikin wannan wata mai albarka. Abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu ladarsa, kuskure kuma ƙarancin ilimi ne. Allah ka ba mu ikon taya makaranta mu yana gyara, mu gyara duk abin da zai tada mu ƙasa hankali da 'yan ƙasa da ƙasar mu, Allah ka binne. Allahumma hafizna min dawlatina Nijar wa sa'iril biladil muslimina. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الملك القدوس السلام.
المؤمن المهيمن.
العزيز الجبار المتكبر.